Jama'a, barkanku da kasancewa da Hasken Alkhairi TV. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Batan Shahid da Amina ya watsa ta ko'ina, ba labarin su yau kwana 3 kenan. Shazma suna cikin tashin hankali saboda rashin ganin Shahid. Ba ma kamar Daɗi, tunda aka sallamo shi daga asibiti, ko abinci ma baya iya ci, sai an yi da gaske yake iyawa. Wannan ya ƙara rikita mutanen gidan sosai. Zai ma ba labarinta, hakan yasa aka kira Kari ko tana gidansu. Amma abin ba haka ba, ɓace wasu duka rana guda ya faru. Neman su ake sosai har an baza a jaridu da gidajen rediyo, amma har a lokacin shiru kake jin babu labarinsu. Shahid, Shahid, hankali Shahid yake buɗe idanunsa, dishi-dishi yake gani. Shahid, ka tashi mana. Muryar Zaina ya ce a hankali ya fara gani clearly. Ganin Zaina da ke fuskantar shi ya ɗaure da wasu manya-manyan chain. Zaina, me ya faru? Ƙoƙarin motsawa ya ji shi shi ma a ɗaure, yayin da duk motsi chain ɗin kamar ƙona shi yake. Shahid, ya aka yi muka zo nan? Kallon ta ya cike da mamaki. Zaina, me muke a nan? Amina ko ita ce? Nan dukansu suka fahimci ba wanda ya san abin da ya faru da su. Ya aka yi suka shigo wannan kogon? Shahid, please ka gwada tsafinka, kila za ka iya kwance mu. Takaici ne ya ishe shi. Please Zaina, ko wasa kike? Wani tsafi kike magana? Sa'ad, Shazma, Adil, ku fito please. Is this the best way to give a birthday surprise? Cike da takaici Zaina ke kallon shi. Ta fahimci har yanzu bai san shi ko waye ba. Cikin ku kaf ba wanda zai iya tsafi a nan. Boka ya faɗa sadda ya shigo kogon. Ke laifinki ɗaya, shishigi, dan ba ke muke nema ba. Shishigin mene ma bil'adama? Dariya boka yana kallonta. Kin zata wannan shine mai ruwa bin da ake nema ko? To ba shi ba ne. Zaro ido tai tana kallon boka cike da takaici. Shi ko dariya ci gaba da yi. Shahid da bai san me suke nufi ba, bin su da kallo yayi. Kamar ya ban fahimce ka ba. Za ki fahimce ni amma sai nan gaba ba yanzu ba. Yanzu dai aiki na na kula da ku na kuma baku abinci. Nan ya ba su ruwa a baki, amma Shahid ya ƙi ansa ya fita abin shi. Zainab, mai wannan mutumin yake faɗa? Ban gane komai ba. Wannan mutumin mai kama da boka. Eh, boka ne. Subhanallahi, boka kuma Zaina? Eh to shine. Nan Shahid bai ƙara cewa komai ba sai ma addu'o'i da yake yana neman taimako, tunda ya fahimci wanda ya kama su ba mutumin kirki ba ne. Bokan bayan ya fita ya je tadda wani wanda a rufe yake, wanda ni kaina ban iya gane fuskan shi ba. An duba su ne? Daga kai boka yayi alamun eh yana kaɗa kanshi. Akwai aikin da za mu, kuma ka san dama na ce dole sai an yi. Yanzu ne nake buƙata ka fara aiki, boka. Dariya boka yayi ya ci gaba da taɓe-taɓen kayan bokancinsa, yana wasu surutai wanda ba na fahimtarsa. Ɗagowa yayi yana ci gaba da dariya. Ina buƙatar jini daga 'yar uwarsa mace in yana da shi. An gama in dai wannan ne. Ha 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 ha. Amma ka sani cikin kyalle zaka shafo shi, ya kasance fari ne kyallen, ka gane? Kada kai mutumin yayi ya ce, zan kawo shi nan da gobe. Tashi yayi ya bar gun. Masarautar Mai Tun. Gobir ne da boka da Safwana ke ta kaiwa da kawowa. Kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Me kuke nufi? Kuna nufin duk tsafin ku bai sa kun samu wannan yaron ba? Girgiza kai Gobir yayi yana kallon ta. Safwana, kin fi kowa sanin mun yi ƙoƙarin gano inda yake, amma sun rufe shi san ba iya gano komai. Ko dai ka ce baka son nemo shi saboda son uwarsa da kake. Ya buɗe baki zai bata amsa, boka ya kace su. Ba wannan ba ne a gabanmu ba, mafita za mu nemo. Dan duk wanda yake da shi, na san yana nan yana shirin yadda zai amfani da tsafin shi. Zama Safwana ta koma ta yi, tana wata irin dariya irin ta mugunta. Farko Shazma ta bata da Malik, yanzu kuma yaron nan. Tun farko ma a ina Sarina ta bar ɗanta, kuma ma ina wannan bil'adaman, ko ba za ka iya gane shi ba ne Gobir? Ta faɗa tana kallon Gobir, wanda with a surprise face yake kallonta. Tabbas kin yi tunani, ban yi wannan tunanin ba. Yanzu za a nemo shi, in mun samu uban ɗan ba zai yi wahala ba. Boka, mu je, akwai aikin yi yanzu nan. Ba tare da ɓata ba suka fice a fadar, nan suka nufi gun tsafin boka, inda ba tare da ɓata lokaci ba ya fara gabatar da abin da ya kamata. An samu lokaci mai tsawo kafin suka gano inda mahaifin yaron yake. Yauwa, ka gani ko Gobir, me za mu yi a gaba? Wata irin muguwar murmushi Gobir ya yi. Yana tare da su Shazma, na san dama su suka ɓoye mana shi tsawon wannan lokacin. Amma Gobir, me za ka yi da shi? Kashe shi zan yi. Da sauri boka ya ɗago yana kallon Gobir. Ban gane ka kashe shi ba, bayan kowa neman yaron nan yake yi. Wani irin ajiyar zuciya Gobir ya yi. Ba za ka gane ba ne, wannan yaron shine abin da Sarina ta haifa da wannan bil'adaman.
Ba abin da na tsana sama da shi a doron ƙasa, gwanda mu kawar da shi kila na daina jin zafi. Boka ya jinjina kan lamarin inda ya fara neman ɗan Sarina, amma sai Sa'al ya bayyana a madubinsu. Gashi nan Gobir. Gobir da kansa ke ƙasa don wani iri yake ji a ransa, saboda ya tuna abin da ya wuce a baya yana jin zafi. Kashe shi kawai. Yana ƙoƙarin kashe sa, Shazma ta bayyana a madubinsu. Kar ka kuskura ka kashe shi, taɓa shi daidai yake da taɓa ni. Amma Shazma me ba matsalar ka bace Gobir, ban san me yayi muku ba, amma ba zan taɓa bari ku taɓa shi ba. Tana kaiwa nan ta ɓace, wani irin tukukin bakin ciki ne ya rufe Gobir. Gobir, Shazma ta rufe shi da dukkan tsafinta, a yanzu ba za mu iya hallaka shi ba tana nan ba. Ba tare da ya ce komai ba, Gobir ya bar wurin cike da ɓacin rai da damuwa, kamar yadda ya saba wurin Sarina ya nufa. Sarina, me yasa har yanzu ke da 'ya'yanki kuke wahalar da masarauta? Kallonsa ta yi bata ce komai ba, ta bushe da dariya. Sosai Gobir ya ƙara fusata, ya matsa kusa da ita ya damƙo gashinta. Ki shirya, na gano inda ɗanki yake, kuma ni ne ajalinsa. Ya faɗa tare da tura kanta ya wuce. Har ya kai ƙofar kogon ta katse shi. Wannan ya fi ƙarfinka, ka kashe sa. Na tabbatar da wannan yaron shine ajalinka. Hasali ma gano inda yake abu ne mai matuƙar wahala. Ko da kuwa ka gano shi, ba abin da za ka iya yi masa. Bai waiga ya kalle ta ba ya fice abinsa. Tsoro ne fal a ranta, inda take tunanin sadda ake ƙoƙarin raba ta da ɗan cikin nata, wanda ta kuɓutar da shi da ƙoƙarin Sarki Janaidu, wanda jinsinsu ne amma masarautarsu da nisa da tasu, yana daga cikin masoyanta. Hakan ya sa ya iya karɓar ɗan nata, ya yi masanya da na matarsa, wanda ita kuma da taimakon tsafinta ta maida shi cikin ni'ima, matar masoyinta bil'adama. Nan ta ci gaba da tunani akan abubuwan da suka faru a baya, wanda yanzu ake ƙoƙarin tono sirrin. Tabbas Sarki Janaidu yana cikin haɗari, ina ma za ta gan shi ta sanar da shi. Kuka ta fashe da shi tana cewa duk ni na jawo. Abin na mata ciwo sosai. Masarautar Juldan. Sarki Janaidu ne zaune a fadar shi ana ta biki, yayin da kiɗa ke tashi masu rawa na yi. Kallon gefen sa yayi inda ya kalli wani matashin saurayi, kyakkyawan gaske wanda ke kama da Shahidi sosai, kamar an tsaga kara. Murmushi ya yi mashi yayin da shi ma ya maida mai da murmushi. Suka maida dubansu akan 'yan rawan da ke tsaye suna rawa. Macen da ke ɗayan gefen sarki kyakkyawa ce, sai kuka take tana share hawaye, yadda jama'ar da ke gun ba su gane komai. Matashin ne ya kalli inda take suka haɗa ido. Ganin abin da take ya sa ya tashi ya nufi gefen Sarki Janaidu ya kama hannunta suka ɓace. Mamaki ne ya rufe sarki ganin ana cikin shagali sun ɓace, duk da ya san rigima ce a ƙasa sosai. Bai ƙarasa ba ta wanke shi da mari. Ɗagowa ya kalle ta. Ba na hana ka saka kirana da sunan mama ba? Ni ba mamarka ba ce, mamarka ba 'yar wannan masarautar ba ce. Don haka kar ka sake kirana da mama. Ɗana ne kaɗai yake da damar kirana da wannan sunan. Cike da hawaye a fuskansa ya durƙusa yana riƙe ƙafafunta. Ni ban da wata uwa bayan ke, ki yi haƙuri mama. Ka sake ni, ta faɗa da ƙarfi ba shiri ya sake ta. Tashi yayi yana kallon ta. To wace ce mamata? Murmushi ta mai ciwo ta kalle shi. Ka je ka tambayi mijina wanda kake kira da baba. Shi ma ba babanka ba ne. Maganganunta sosai suke ƙona mai zuciya, wanda da suna rayuwa cikin jin daɗi, amma daga jiya abubuwa suka sauya masa. In ba ku kuka haife ni ba, me nake a nan kuma ina ɗan naku? Kallonsa ta yi ta fashe da dariya. Wannan ma mijina ne zai baka amsa. Ina ya samo mugun ɗa irinka? Take ji zuciyarsa tana tafasa ya nufe ta tana dariya. Shakar ta yi sosai tana tari tana roƙon shi. Shigowar sarki ɗakin ne yasa ya sake ta, amma ta shaƙu sosai. Mai ya faru mama? Ya faɗa yana kallonta. Yayin da take nuna shi tana tari, idonta duk yayi ja. Da gudu Sarki Junaidu ya riƙo matar tasa yana kallonta. Rayyan wannan san bai ma san yayi ba. Ka je za mu yi magana anjima. Ba dan Rayyan ya so ba, ya fita ɗakin ya bar su, inda sarki ya balbale ta da faɗa. Haba Lina, na faɗa miki kar ki faɗa mashi, ba iyayensa ba ne. Kin ki ko sai da kika faɗa masa. Bayan na sanar miki za a dawo maki da ɗanki. Tura hannun shi ta daga riƙon da ya mata. An ce Sarina ta mutu wanda kuka yi canjin ɗa da ita. Yanzu a wannan lokacin ta ya za ta gan shi? Murmushi yayi ya kalle ta. Kar ki damu, ni na san inda ɗana yake, kuma zan dawo da shi. Komai da na mallaka mallakin Shahid ne. Cike da mamaki ta ɗago tana kallon shi. Shahid, sunan ɗana na ainihi kenan? Ɗaga mata kai yayi tare da lamshe ido, yana murmushi da sauri ta rungume shi. Ka yi ƙoƙari ka dawo min da Shahid ka maida masu wancan ɗan nasu. Girgiza kai yayi. Ba zan iya maida Rayyan can masarautar ba. Ɗana ne shi ma, akan shi zan iya yaƙi da kowa. Sakinsa tai tana kallon shi. Za ka yaƙi da ni kenan, a gaban kai kusan kashe ni. Girgiza kai yayi. Lina, ba za ki fahimci me ke faruwa ba. Ba yin kansa ba ne, har yanzu bai iya da ƙarfin tsafinsa ba ne, amma ki bashi lokaci. Zai koyi komi a hankali.
Kuma kin san shi haɗin bil'adama ne da irin jinsinmu. A yanzu ne hankalinta ya kwanta, burinta kawai ta ga Shahid ɗanta jininta.